بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. A kullum abin da malamai suke gaya mana, suna jan hankalinmu ne saboda tuna numfashi na ƙarshe. Tuna numfashi na ƙarshe. Wanda yake amfani da wayar hannu ya sa mata kuɗi a ciki yana magana, idan zancen ya yi tsawo za ta gaya maka cewa saura minti guda. Kaga bata zalunce ka ba, ko kai shirin ƙara mata kuɗi ko maganar ka ta yanke. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya mana rayuwa tun muna cikin mahaifiya, ƙila ma tun ba a zo wannan matakin ba, da arzikinmu da ajali, da mutum ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Amma kullum shi mumini masallaci kyakkyawan zato yake yi tsakaninsa da Ubangijinsa. Mulki baya sawa ya bar Ubangiji, haka dukiya, haka kasuwanci, haka rayuwa irin ta duniya. In ya duba dama yana kallon Alƙur'ani, in ya duba hagun yana kallon hadisan manzon Allah, ko da ke duk a dama suke ba a hagun suke ba. ‘Yan uwa musulmi, mai hattara da rayuwa irin ta duniya, balle rayuwa ma irin ta yanzu ta saurin mantuwa. Idan kwanan mutum ya ƙare, wani yana fa kwanci a kan gado gefen matarsa, sai ta taɓa ta ji ya mutu, ko shi ya shafa jikin ta ji cewa Allah ya ɗauke mata rai. Wani ginin da ya yi don ya kwanta ya huta a ciki shi yake faɗo masa ya mutu. Wani motar da ya siya don ya yi nishaɗi ya ji daɗi ita ce ajalinsa. Wani lantarkin da ya haɗa a cikin gidansa don ya more ya kunna ya ji daɗi, sai ga wata ko wayar lantarki ko gobara ita ce ajalinsa. Wani ya fito daga masallaci zai ƙetare hanya, daga ɗakin Allah yake, Allah ba zai bashi ba, sai mota ta make shi, faɗi ya mutu. Wani yana karatun Alƙur'ani, wani yana zikiri, wani sujada zai yi ko yana cikin sallah sai Allah ya ɗauke ran. Wani kuma ya sha giyarsa ya bugu, wani yana tare da wadda ba matarsa ba, da makamantan waɗannan. ‘Yan uwa musulmi, mu kyautata rayuwarmu tsakaninmu da Allah. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada duniya mai ruɗi ta ruɗe mu. Kar ga cewa kana da lafiya, kana da arziki, kana alfahari da saduwa da mata ko guda nawa ne a rana ɗaya. Kana alfahari za ka iya cin abincin da ranka yake so, ka yi abin da ranka ya ga dama. Wallahi numfashin ƙarshen nan shi ake jiye mana. Da me za ka cika? Wani idan ya zo mutuwa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ita ce a bakinsa. Wani yana karatun Alƙur'ani, wani yana wa Annabi salati, wani ma yana cewa maraba da baƙi. Ya fara ganin mala'iku sun fara shigowa inda yake, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tun daga nan ma kan ka bar duniya an maka bishara, an zuƙo maka satellite, an jawo maka mazauninka a gidan aljanna. Ka fara gani kana za ka yi ban kwana da duniya, baka da baƙin ciki. Wani kuma wannan zi'ati garka, ba shi da alkawari mai kyau tsakaninsa da Allah saboda mugu ne.
'Yan uwa musulmi, mai hattara. Wani ba zai mutu ba sai ya ga mazauninsa a gidan aljanna. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu. Wallahi wani sai ya ga inda zai zauna a gidan aljanna an zuƙo mar, yadda ka san masu talabijin suna zuƙo hoton nesa a jawo shi ya zo kusa, haka wani za a zuƙo mar inda zai zauna a cikin gidan aljanna don ya mutu a cikin farin ciki saboda ya faranta wa bayin Allah. In uwa musulmi, Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ya ga duniya, ya ganta a surar tsohuwa, amma kowane irin ado ta yi a jikinta. Sai ce duniya, ta ce ya annabin Allah. Ya ce maza nawa kika aura? Ta ce kai annabin Allah, ban san yawansu ba. To dukkansu kin sake su ne ko ku a'a, su ya yi faru tsakaninki da su? Ta ce ya annabin Allah, idan na gama da su, duk mijin da na aura baya gama da ni, ni nake gamawa da shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce kai can mazajenki masu zuwa nan gaba, kai can mazajenki masu zuwa nan gaba, mai yasa ba za su wa'azantu da waɗanda kika karkashe ba, amma kowa neman ki yake yi. Annabi Isa ne yake wani yake magana da duniya, kina kashe ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, amma ba su lura da abin da kike wa mazajenki ba, amma suna neman ki. Wani littafi ne? Minhajul Qasidin. Kun ji Annabi Isa fa duniya ya gani, ya ce mata aurenki nawa? Ta ce ai ban san iya mazaje na ba. Sun rabu da ke ne ko ta ce duk na gama da su. Sai labari. Shine Annabi Isa ya ce kai can mazan da suke neman ki yanzu, yaya ba za su lura da waɗanda kika gama da su ba, wanda ya gama da ke har yanzu? Yaya ba za su lura da mazajen da kike aure kina gamawa da su ba, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, amma ba su yi hattara da ke ba? To yan uwa, wane ne ya rabu da duniya? Sai mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shi ya ajiye ta bayan bayansa, baya kulawa da ita. Lokacin da kwananka ya zo karewa, ana nuna maka saura fa kaɗan. Kamar da ma bayani, wayarka ta hannu ana gaya maka katinka ya fa ƙare, sai ma a ce maka minti 1 fa ya rage, amma za a baka ɗan sakan kaɗan kaɗan ƙarasa, in kuma ka ƙi daga nan za ta tsaya. To kwananka yana ƙarewa kullum. Yanzu karatun nan da nake yi na ci wajen minti 5 ko 6, wannan mintunan fa sun wuce, ba za su dawo ba. Numfashina da nake da idonka da kake kallo da kunnenka da yake ji, kullum kai ma raguwa yake yi, ba ƙaruwa yake ba, kullum ragewa kake. Saura miliyan 1, minti miliyan 1 ka mutu misali, da ka yi numfashi ɗaya biyu ya ragu, yau da gobe sai ya ƙare. To a ɗaki ne, a hanya ne, a ruwa ne, a sama ne, a tudu ne, a gobara ne, a menene, kwanan ka ya zo ƙarewa. Mala'ikan da yake rubuta maka lada, lo aikinsa ya ƙare. Wanda yake rubuta maka laifi, aikinsa ya ƙare. In ka tsaya tsakaninka da Allah, ka nutsu, ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, littafinka na alkhairi ya cika da lada, kamar yadda kana kai kuɗi banki, kana kai kuɗi banki, ka kai ₦10,000 yau, gobe ka kai 20, ya zama 30, jibi ka ƙara 10, 40, kullum kuɗinka na ƙaruwa. Ran da ka je ɗiban mai yawa sai ka ɗiba. ‘Yan uwa musulmi, to haka nan kwananka ya ƙare. Menene ya kamata tsakaninka da Ubangiji?
Kalmar shahada ita ce a barka ta ƙarshe, kalmar ka ta shahada. Wanda da ya zo mutuwa ce la ila ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan, duk sai a je shiru. Allah ya rufa maka asiri, ka sa'a. Allahu akbar. Wani idan ya zo mutuwa yana zikiri, wani yana karatun Alƙur'ani. Wani idan ya zo mutuwa yana cewa kuma make shi, abin da ya saba kenan, buge shi, yanke shi, makamar ɗan makamar, abin da ya saba kenan. Wani da haushin kare, da haushi, wani da ihu, saboda an zo kamaran ana fusga, yana ihu. Wani sai an rufe ƙofa, wani idan a asibiti ne sai an ɗaure an riƙe shi, sai an ɗaure an riƙe shi, saboda ran zai fita. Kuna kallon yadda in an yanka kaza, in an yanka kaza wajen shure-shure, kalle ta, balle rago, balle sa, balle raƙumi. Ka tsaya ka yi tunani, wani aiki ya kamata ka yi domin ranar da numfashinka na ƙarshe zai fita. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Babu wani abu ga mutum wallahi sai abin da ya yi. Ba wani abu ga mutum. Shi sa manzo Allah cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yan uwa musulmi, mu yi hattara da rayuwa irin ta duniya. Kada adanta ya ruɗe ka, kada lafiyarka ta ruɗe ka, kada samun ka ruɗe ka, kada dukiyarka ko mulkinka ko ƙasaitarka ko ƙarfinka kada ya ruɗe ka. An tafi da yawa, ka yi rakiyar gawa, ka binne, ka raka, ka yi zaman makoki, ka yi ta'aziyya, duk yadda ka yi haka za a zo a yi maka nan gaba, komai matsayinka. Fala ta gurran da kuma hayatud duniya. A yi haƙuri da abin da malamai suke gaya mana a cikin littattafansu masu albarka. Lokacin da kwananka ya ƙare, mala'ikan dama ya gama fayil ɗinka, za a kulle shi yanzu. Kamar yadda yanzu a ma'aikatu, Ministry Information, Culture, wane ne, ina ne, ina ne, fayil ɗinka na nan kullum ana ɗauka. Ran da ka mutu an rufe. To kai ma ranar da za ka mutu ɗin nan, saura kaɗan ka mutu, mala'ikan dama da hagun sun naɗa aikinka, kuma sai abin da Allah zai maka ranar alƙiyama. Allah ya sa ka yi kyakkyawan mutuwa fa ni'ima, in ba kyakkyawan mutuwa ba ya rage naka. Da an cire ran, in na kirki ne kai, mala'ikun rahama su karɓi ran da likafanin aljanna da turare, su yi sama da ran. Duk mala'ikan da ya gamu da ran zai ce waye wannan? A ce wani ɗan wani. Shi Allah ya albarkace shi, Allah ya masa kaza. In mugu ne kai, a hau da ran sama, Allah ce ku dawo da shi ƙasa, ku mai da shi cikin sijjini. Wannan kuma a kai ka ufuqil mubinu. Shikenan kuma ka faɗi ka mutu. Ashe dama ran shi ne kai, kai ba kai ba ne. Ga ka a kwance da rigarka ko a cikin mayafinka ko a cikin rawaninka ko a kakinka ko a rawaninka da alkyabbarka da komai. A'a, ashe dama ba kai ba ne, ran shi ne. In bai tsaya ka mutu. Matarka ta shigo ko ɗanka ko aminanka kuma a ce yau ya mutu, amma ga ka a kwance. Ashe dama ran shi ne kai, kai ba kowa ba ne. Har ka ji mutum na wani gadara, mu kaza, mu kaza. To kai wa farkon ka mani, ƙarshen ka mushe. Lokaci ne ya baka kana cewa kai kaza, kai kaza. In yayin ka ya wuce shikenan ya wuce. Allahu akbar. Dukkan mace in yayin ta ya fara wucewa, ta fara furfura, nono ya zube, fuska da komai suka canza, shikenan yayi ya wuce, kuma sai jikarta ko ta taɓa kunnanta kuma. Haka kai ma duk matsayinka, in ka fara irin wannan, kai ma yayinka ya wuce, kuma sai 'ya'ya ko jikoki. To gara ma ka tsaya ka gyara tsakaninka da Ubangiji wajen istighfari. Ba kwa ganin manyan mutane in tafiya ta tafiya, benen ma sun daina hawa, An masa shimfiɗa da katifa a ƙasa, an kawo murhu, an zuba masa gawayi, an tara masa alewa da biskit, kuma yana wasa da yara kamar yadda yake ake wasa da shi da yana ƙarami. Shi kuma ya dawo yana wasa da jikoki ko tattaɓa kunne, yana ba su biskit da ɗan kara ko sanda, yana ce kai shi bari. Shi ma ya koma haka. Kuma a shigo cikin gidanka, yan uwa ma'aboka arziki a tare a ƙofar gidanka, a aika makabarta, ana lallashin mutu Allah rasuwa aka yi, ga tsawonsa ga faɗinsa. Kuma can mahaƙa su yi haƙa, nan kuma ana jiran yan uwa, ana gaya dangi. Duk wanda ya shigo wajenka kana ji muryar ɗanka ne, muryar matarka ce, mijinki ne, ɗan uwanki ne, kina ji, amma amsa babu. An kulle fayil ɗinki, kai ma naka fayil an kulle. Kuma zo kamar ka zama kamar ganda, juya ka ake kuma kamar jinjiri, ana lulluɓe tsiraicinka, wanda tsiraicin nan naka rabon da wani ya gani in ba matarka ba an fi shekara a 30, 40, 50. Yau ga mutane suna ɗan sa maka ɗan tufa ɗan ƙarami kar a ga tsiraicinka, ana wanke ka, ana juya ka kuma. Wannan ya ishe ka ma makaranta. Sannan kuma a kawo likafani, mutane suna ta abin nan a cikin ɗakinka, wanda bai isa ya shigo ɗakinka ba ya shigo. Kai kuma ka zama abin tsoro gurin matarka. In ba jajirtacciya ba ce, tsoro ma take ji ta shigo, sai da ta lanka cewa ku shiga. Da ku ba ta so ma a ganka kai da ita, ta fi son ku biyu, yanzu cewa take ku shiga. Wannan ya ishe ka makaranta, ka tsaya da mulkinka da tajircinka da sarautarka da iya shegenka da kirkinka, ka tsaya daidai gwargwado. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mi kyakkyawan ƙarshe. Suna ɗauko likkafani kuma a saka shi kansa telan ana lallashinsa, don Allah ɗinka mana wannan kaza da kaza da kaza. Shikenan duk abin da yake gidanka ya canza. Kai yanzu ka zama gawa, matarka ta shiga takaba, ɗanka ƙarami ko ‘yarka ya zama maraya. Wannan kayan naka duk kamfani ina ya zama na magada. Shikenan kai gawa, ɗanka ƙarami maraya, matarka mai takaba, dukiyarka ta magada baka da ita. Sisi ba dama a ɗauka a cikin kuɗinka ba wani, a'a, na magada ne. Sannan a sa ka a likkafani ko makara a ɗora ka, a gaya jama'a cewa gashi nan za a fito da kai. Da wanda da ba kai sama bai in gaishe ka ma ba za ka iya amsawa ba, saboda dukiya ko mulki ko isa. Waɗanda kake turawa su yi ta'adda yau babu su tare da kai. Waɗanda kake tura su zagi wani, su ci mutuncin wani ko su kashe wani, yau ba sa tare da kai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Yan uwa, mai hattara da duniya, mai hattara, mai hattara da ita. Ba a ce kar ka neme ta ba, neme ta kamar ba za ka mutu ba, kama lahira kuma kamar ba za ka yi abin nan ba. Kuma a fito da kai, Allahu akbar. Yan uwa, abokan arziki, mata duk suna cikin gida kuma sun yi ban kwana da kai. Ihun da suke ko kuka ban kwana ne. In ka dawo gobe jibi abinci suke ci. Wallahi gara ka gyara tsakaninka da Allah. Amaryarka ko uwar gida mai so ta faɗa rijiya, ana riƙe ta, wayo na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace. Wata ran ka ta yi ado, ta yi jambaki, tana jiran bazauri zai zo. An gama da kai. Ka daure ka bi Allah daidai gwargwado. Haka ke ma yana bakin cikin kin mutu za a kai ki kabari, a cikin matan da suke zuwa yana kallon bazawara ko budurwa wadda zai aura ya sa a ɗakin ki. To duk wannan ba hana ka jin daɗi ba. Ka ci abincinka mai kyau, ka kwanta guri mai kyau, ka yi duk abin da za ka yi, mulkinka mai kyau, amma kada ka rabu da Allah. Akwai mutumin da ike nan duniya daga wuta zuwa wuta, akwai daga wuta zuwa aljanna, akwai daga aljanna zuwa wuta. Wane ne daga wuta zuwa aljanna? A nan duniya baka da dukiya, amma dai Allah ya rufa maka asiri, amma irin sharholiyan nan babu ita. Talauci bai sa ka rabu da Allah ba.
Ka zo mutuwa ka mutu kyakkyawa da kalmar shahada, kaga daga wuta ka tafi aljanna, daga wahalar duniya ka tafi rahamar Allah. Akwai daga aljanna zuwa wuta. A nan duniya an baka komai na jin daɗi da nishaɗi. Jin daɗi ya sa ka rabu da Allah, ka rabu da Allah, shikenan kana jin daɗin duniya, aljanna, ka tafi wutar lahira. Akwai kuma daga aljanna zuwa aljanna. A nan duniya Allah ya baka daula, Allah ya baka mulki, Allah ya baka sarauta, Allah ya baka kaza. Duk wannan bai sa ka rabu da Allah ba. Sallar nan da kai za a yi, azumin nan da kai za a yi, menene da kai za a yi, wa duk komai da kai za a yi na alheri. Kaga daga aljanna kuma ka tafi aljanna. Akwai kuma daga wuta zuwa wuta. Ka tashi dan baka da komai sai iya jafa'i, sai zagi, sai bakar magana, sai habaici, sai harbin iska. Wani an kira sallah ce ba za a yi ba, an ƙi a yi sallar, kai za ka karɓa. Ya yi duk yadda ya ga dama, ya mutu a haka banza, daga wutar duniya ya tafi wutar lahira. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi kada mu yadda wannan hanyar da take gabanmu ta zuwa kabari, mu daure mu dinga tunawa da ita. Nawa aka yi a unguwarku? Nawa aka yi a gari? Kana tafiya da mota wani ya wuce ka, ashe gaggawa yake zai mutu. Sai ka zo ka samu an yi haɗari, ya mutu. Dama sauri yake yi, ya tafi wajen mutuwar. Bai hattara ‘yan uwa musulmi, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Abinda malamai suke gaya mana ba faɗa suke da mu ba, ba bakar magana suke gaya mana ba, a'a suna nuna mana ne siratul mustaqim. Me yasa muke wa likita biyayya ne? Me yasa muke wa likita biyayya ba za mu yi wa Allah biyayya ba? Likita ya baka magani ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, kuma haka kake sha. Ya ce in an kwana 7 kuma ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ban da rana, kuma ke masa biyayya. Menene ya sa muke wa shugaban 'yan kwadago ne biyayya ma? Ka san shi? Ni yanzu haka ban san shugaban 'yan kwadago ba, amma sunansa ya shiga kunne na, talabijin, radiyo, jarida, na san shi a sunansa, amma ban san shi ba. Amma in ya ce gobe a yajin aiki sai a yi. Kowa sai ya zauna gida, masinja ya zauna, lebar ya zauna, waye ya zauna, waye ya zauna. Ce wani ba za ka aiki? Ce ah, ba ka ji shugaba ya ce kar a je aiki ba, sai an ƙara mana albashi. Kai masa biyayya, amma ba za ka yi wa Allah biyayya ba. Kake wa katin waya biyayya, in ka siya ka kankare, ka kankare, ka kankare, ka tsaya ka sa ido ƙuri kamar mai sa allura a zare. Kai haka kana kallo, 0 ka sa 0, 9 ka sa 9, 1 ka sa 1, 3 ka sa 1, idan kana kai kana sawa, kana sawa, in ya je ƙarshe ka tambaya ya shiga? Eh, ya shiga. Kai masa ganganci mana. Taran ka ce bari mai da ta koma 6, ko shidan ka ce bari ta koma 9, ko ɗayan ka ce bari in sa 2, zai shiga? Kake wa kati biyayya, amma an ce ma kai wa Allah biyayya ba za ka yi ba. Za a gama inna rabbika labil mirsadi. Ubangijinka yana nan a madakata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nan a madakata, yana jiranka. Ba laɓewa yake yi kamar waɗanda suke son su kama mai laifi ba. Ba haka Allah yake ba. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ce na shirya da ɗan adam hanyoyi, ko ka bi Allah ka gode, ko kuma ka lalace ka tafi wuta. Ba haka yake ba. Nan ne wani ya laɓe so yake ka yi laifi ya kama ka, amma Ubangiji baya so ma ka yi laifin. Ana ɗaga mun hannu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imaninmu. Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Ƙasarmu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabanninmu Allah ka ba mu nagari. Allah ka sanya mana alkhairi da albarka don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu haɗu mako na gaba mu ƙarasa abin da muka ɗora a kai, sai mako na gaba insha Allah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.